Shi yasa kuka ji na cewa mutane su bassa kaza ba su da shirin yadda za su sai da ita. Don ita hulɗa kyawun ta ƙaruwa. To duk hulɗa da za su maka ka faɗi, ai ba ta da amfani. Shawarar da nake ba mata ko sauran mutane, kar su cika gabansu in sun san ba su san tsarin za su sai da kajinsu ba. Ala ayi halin za ka yi kiwon ka san in ka yi kiwo za ka iya sai da kaza ka yi ta girma wuri kaza, kuma akwai buƙatar lokaci kaza. In lokacin buƙata ne wanda mutanen gari na buƙata da yawa, ka sa da yawa. In lokacin da yake sai sai ne, kai ma ka sai sai. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alhaji Abdulrashid Haruna Wada Gusau, wanda aka fi sani da AA Rashid General Enterprise, Kantin Daji, Gusau. Kuma hulɗata ita ce sayar da abincin kaji da su kajin ɗiya da uwaye, da kuma sai da magungunan su da dukkan kayan da suka shahi na mu'amalar su, magunguna, allurai da sauran abin kayan kiwo na poultry.
Nan ya sana'a ke gudana?
To alhamdulillahi, ala kulli halin, musulmi ba da kalmar ta wuce wannan ta godiya ga Allah. Illa dai yanayin abubuwa na zuwa da lokacin shi. Akwai lokuta na daɗi, akwai lokuta kuma na hankuri. To a bisa halin da ake ciki gaskiya, wannan yanzu lokuta ne na haƙuri daga masu kiwon har mu masu sai da kayan kiwon. Duka abun saboda tsadar rayuwa da canje-canjen abubuwan da ba a saba gani ba, kullum abun gaba yake ba baya ba. Tun kana sayan abu cikin jin daɗi, kuma kana sayan shi cikin damuwa. To shi ne kawai abin da ake ciki a wannan yanayi na tsada, tsadar rayuwa da kuma tsadar dukkan kayan mu'amala. To shi ne.
Manaja, a lokacin can baya za ka ji makiyaya na kuka da cewa abin kaji sun yi tsada daga har fiye da 40,000 ga kwali.
Haka.
Kuma wani lokaci sai ka ga sun faɗi rawas kawai 18, 17 har ƙasa ga haka. Me ke kawo haka?
Yanayi ne wanda nake gaya maka yana jujjuyawa. Ai buƙata ke sa abu ya yanke ya yi tsada lokacin da kowa ke buƙatar shi. Akwai lokacin da kuma in kowa ya gama buƙatar shi ko kuma ya rage daga buƙatar shi, dama ka san wata wannan hulɗa tamu kamar seasonal ce. Akwai targeted season da ake hulɗoɗin da yawa. Akwai kuma wani lokacin da suke zama sai kaɗan kaɗan. A lokacin suka yi wannan tsada, ka san akwai masu hidima Kirsimeti, masu addinin Kirista kenan, especially kuma abin nan ɗinsu wajen kudu sun yi ƙarfi. Sai ya zama tsadar tasu ta shafi nan. Amma yanzu da suka gama booking, tunda dama suna zuba kajinsu mafi yawanci September, October, November ko kuma October dai, don sun yi son babbar kaza, suna so su yi kiwon kaza da ta kai wurin kilo 7, 8, to suna zuba ta sai wata 3. To lokacin ne kaji ke tsada. Kamar yadda lokacin in sallah ya zo ko lokacin azumi ai sun karo, mu ma haka nan zaka kaji sun yi tsada. To amma dai alhamdulillah yanzu sun gama zubin kajin da suke zubawa na wannan hidima tasu. Yanzu kuma kajin ga su nan suna durƙusowa, suna faɗowa, kamar yadda kace ɗin kullum kaji farashin na gangarowa yana yin ƙasa ƙasa. So halin da ake ciki nan dai yanzu.
Ga al'ada makiyaya, musamman wa'anda kuka horas tuntuni su shekaru da dama da suka wuce.
Na'am.
Akwai rukunin mata. Wane shawara gare ka gare su na wannan yanayi da ake ciki game da kajinsu in sun zuba?
To, shawara ga wannan mu'amala tamu, especially da kace ɗin da maza har mata.
Abu ɗaya ne zuwa biyu. Mutum ya riƙa la'akari da yanayi na buƙatuwar abin da zai kiwata. Misali, ka san in ka sa kaza za ta yi sati 5, 6 ka sai ta girma. To ga lokacin za ta kai wannan lokacin da ake buƙatar ta ne, akwai hidimar da za a yi wannan lokacin ko babu? Shi zai ba shi damar ya sa da yawa ko ya sa kaɗan. Kada mutum ya kwashi kaji bai da wani target, bai da wani a tsari da wanda za su sai kajin nan, kawai ya cika gaban shi dajin kaza ta yi arha, ya zama lokacin da ta girma kuma bai san zai da ita ba. Amma in akwai wani abu da ake hango ko a kasan kana supplying din wani a wani gidan abinci ko wasu masu hulɗa, to kai ka san za ka tsara. Amma shawarar da nake ba mata ko sauran mutane, kar su cika gabansu in sun san ba su san tsarin za su sai da kajinsu ba. Ala ayi halin za ka yi kiwon, ka san in ka yi kiwo za ka iya sai da kaza ka yi ta girma wuri kaza, kuma akwai buƙatar lokaci kaza. In lokacin buƙata ne wanda mutanen gari na buƙata da yawa, ka sa da yawa. In lokacin da yake sai sai ne, kai ma ka sa sai sai. To insha Allah in ana haka ba za a yi kukan asara ba, ko ka kiwata kaza an rasa ne za a yi da ita, ka koma kana biɗar sai da ita bashi, bisa kai ka sai kaza ka biya, ka sai abincin ka biya, ka sai magani ka biya, amma hukuma kana biɗar wanda zai sai kazar ka a matsayin bashi, kaga babu wani ci gaba ga haka ne. So wannan shine shawarar gaskiya.
To har zuwa yanzu kenan kuna kan a samar da su ƙanƙanan kaji ga makiyaya kowane ɓangare na kudanci da arewacin Najeriya?
Na ƙwarai da gaske, da yawa ko ina muna kai kaza, daga nan har Nijar muna supply ɗin kaza, kuma ta kowace hanya ake son ta, insha Allahu za a iya samun ta cikin yanayi mai kyau. Sannan kuma ga kamar da kai man tambaya ga yanayi, insha Allah muna kallon kasuwanci namu zai yunƙuro daga ja bayan da ya yi saboda yanayin matsalolin rayuwa da aka fuskanta. To muna ganin sari-sarin canje-canjen na alkhairi, wanda tun daga mu'amalar harkar kasuwanci na ƙananan 'yan kasuwa da ma manya, da ma mu'amaloli na wanda gwamnati yanzu ta ɗauko, wanda take son ta farfaɗo da harkokin kiwon da kuma mu'amalolin da za su sa baƙi su riƙa shigowa cikin gari suna mu'amala, wanda zai sa a buƙaci kaji, kamar ciyar da 'yan makaranta da yanzu 'yan gwamnati ke ƙoƙarin yi. Mun san cewa zai sa a buƙaci kaji, a buƙaci ƙwai da sauran irin wannan abubuwan. To insha Allahu muna fatan wannan shekara mai shigowa a 2024, in Allah ya da masu kiwo da sauran ire-iren masu sai da kayan kiwo za su ƙara farin ciki da kuma samun alkhairai na wannan mu'amala tamu. Saboda haka kowa ya shirya kuma kowa ya ƙara gyara a wuraren kiwon shi da kuma mu'amalolin shi. In Allah ya yarda, muna kallon za mu samu ci gaba na ɓangarorin gwamnati da ma na kasuwa ko ina.
To da ƙarshe, akwai wani saƙo ga abokan hulɗar ku?
Eh, saƙo shine duk da abin da mutum zai yi, ya yi da zuciya mai kyau. Misali, ita kasuwa, mu addini ya mana tanadi yadda za a yi hulɗa. Abinda addini yake cewa, idan ana kasuwa to a yi kasuwa mai kyau. Amma kasuwa mai kyau, kar ka yi yadda za ka cutar da ɗan uwanka, domin su masu sayan kajin nan wata suna cutar da mutanen ɓangaren kiwonmu, sun wurin nakasa farashi, wanda in an ka mutum ya zo ya kawo tallar kaza a saye ta da farashin da faɗuwa zai yi, in ya buga zai ga kuɗin shi ba su dawo ba. Kuma daga nan wani shi kenan kiwon ya haitarin shi. Shi yasa kuka ji na cewa mutane su bassa kaza ba su da shirin yadda za su sai da ita, don ita hulɗa kyawun ta ƙaruwa. To duk hulɗa da za su maka ka faɗi, ai ba ta da amfani. So su ɓangaren wannan mutane ina ba su shawara su riƙa kamanta adalci. Mun san suna iya ƙoƙarin su, Tunda su ma wasu abubuwa ke sa haka nan, amma su riƙa kamantawa. Shi kuma mai kiwo ya riƙa yin aunawa, yana yin abin da ya san cewa ba zai ba da shi ba, ba har ya koma ganin cewa wani ya mashi illa. Sannan a riƙa kasuwa ta gaskiya, a baƙe ta, ka sai da kaya ta yadda kasancewa ka ɗaya da misali ƙila kazarka 1000 ce, ka san in ka sai da ita mai kaza 100 bai iya sai da ita haka nan da sauƙi ta. Ire-iren wannan abubuwan suke sa ƙanana su kasa tasowa. Amma yana kasuwa mai kyau da tsari mai kyau da haɗin kai, to in Allah ya so yadda kowa zai kasuwar shi cikin jin daɗi kuma ya ƙara cikin jin daɗi. To wannan shine kira na ga su masu kiwo da kuma su masu sayan kayan da aka kiwata, insha Allah.